Labarin cin da aka yi min a gidan su Aishan Gaya. In gaya muku labarin da aka yi min a cikin cin gidan su Aishan Gaya. Yadda aka ce ni ranar nan gindina ba zan ce muku ga yadda ya kasance ba. Saboda an ji ne irin wanda ban taɓa tunani ba. Har ya zama kawai zafi nake ji, zafi zafi. Tun ana zancen daɗi na fara jin zafi, ya Allah. Me ya faru a gidan su Aishan Gaya? Na farko abin da ya faru a gidan su Aishan Gaya shine, na je gidan su Aishan Gaya, sai na samu Aishan Gaya tana aiki. Sai da wata, "Aishan Gaya, me kike yi?" Sai ta ce min ƙawata ce sosai. Sai da wata, "Me kike yi?" Sai ta ce min ai aiki take. Ina mama? Ta ce mama ta fita. Sai ce mata, "To Aisha, bari in taya ki aiki mana." Muka gama aiki mu lafiya lafiya. Kusan mutum ya taku akwai ƙatuwar mazauni, wato ni kenan yar gari. Na ce, "To Aishan Gaya, aka yi aka?" Ta ce ma ai aiki zan taya. Ta ce, "To me zaki dafa mana?" Ta ce, "To me yake son dafa mana?" Ta ce, sai na ce mata, "To ki mana shinkafa da mai da yaji mana." Sai ta ce, "To babu damuwa, bari na je ta nemo mana wake, ba ta da shi ya ƙare, sai kuma za ta mana tsayayyen haɗin abin da ya rage mai amfani da shi akan shinkafa da mai da yaji." Aishan Gaya ta fita, sai ta bar min kwanukanta guda ɗaya biyu ina taya ta wankewa a tsakar gida. Na sunkuya ina wankewa kenan. To sai ga ya Mus'ab ya shigo. Ni ban ma lura da shi ba. Kawai abin da na ji, ashe ya jima yana kallon mazaunai na yadda nake juya su ina wanke wanke. Kawai me zan ji, sai na ji zalmalulu a bayana. Ina gaya muku abin da na fara ji kenan, zalmalulu a bayana, ga ta a tsaye kyau. Sai na ce, "A'a, me wannan?" Sai na razana. Da na razana zan matsa gefe, sai na kan ƙara kama mazaunai na. Sai na ce, "Me?" Sai ce, "Ki shiru, ya Mus'ab ne." Na ce, "Ya Mus'ab, me haka?" Ya ce, "Eh mana, me kike tunani, me kike gani?" Na ce, "A ya Mus'ab, don Allah kar kai haka." Ya ce, "A'a, ba wani abu zan yi ba, ai kawai ina son ni na taɓa ki na ji daɗi." Na ce, "Ya Mus'ab, don Allah kar kai komai." Ya ce, na ce, "Aisha ba za ta zo, ki shiru." Kawai ya miƙar da ni ya fara shafa jikina yana shafa ni. Kusan kafin na hankara kawai ya rikita ni ta yadda ma ba zan iya ce mishi a'a. Saboda duk wasu abubuwan da ya kamata a ce ya taɓa ni ya ji daɗi ya yi. Na rasa me zan ce, me zan yi, me ya kamata, wani mataki ya kamata na ɗauka, duk bani da su. Na ce, "Ya Mus'ab, don Allah kar ka yi min komai." Ya ce, "A'a, ni ba komai komai zan miki ba, amma dai kawai ina so in sa ki ji daɗi ne. Ki bari na taɓa ki na ji daɗi saboda na jima ina son ki, kin sani, amma me yasa kike yin haka?" Na ce, "Aishan Gaya fa za ta dawo." Ya ce, "Aishan Gaya ko da za ta dawo, za ta dawo ne bayan mun riga mun gama abin da muke." Kawai ya ja ni. Da ya ja ni, ya ja ni zuwa gefe, kawai sai na kama famfon mawanki ta baya, na sa hannaye na biyu ta baya na kama famfon mawanki, na ce, "Ya Mus'ab, don Allah kar ka min komai. Ina fa don Allah kada min komai ɗin nan." Sai ɗina irin ta gaba ɗin nan, don sai da Aishan Gaya ta ce, "Kakki ɗinkin nan, kakki ɗinkin nan na matan aure ne." Na zo na yi shi. Kawai sai ba gashi ya zuge ta ba. Wannan albarkatun kuma sun bayyana zahiran. Me ya kamata a yi musu? Sai aka fara jagwalgwala musu. Da ya fara jagwalgwala musu, to ni kuma kusan mutum ya taku gurin ne kawai aka jagwalgwala mata, wayyo Allah na. Aka tattaɓa mata kushiya, ku ji ta hau sama. In kuna son na hau kan iska yanzu, wannan gurin guda biyu ɗin nan, 'ya'yan tagwaye tagwai tagwai da aka taɓo min ita, inna lillahi. Kawai sai na ji kawai na fara bashi kyautan ma gidan gabaki ɗaya, tunda dai dama nasu ne. Na ce, "To bari mallaka masa shi tunda dama nasu ne, kun ga zai ji daɗin zama da abubuwan, za su ji daɗin zamantakewa da abincin." Kawai da ya cafko ɗaya dan yawun bakinsa ya taɓa gurin, inna lillahi, da na wani zaburo na ƙara kama kan famfon nan. Ba zan ce muku ga yadda na ji ba saboda ku ba za ku gane ba. Ba za ku gane ba, idan aka zo ana ba ku labari sai ku kasa gane, saboda dukan ku mara lafiya ne ku. Ba ku da lafiya, waɗanda kuke maganganun nan duk ba ku da lafiya. Amma da lafiyan ku dole ku fahimci me nake nufi. Me zai faru next? Abin da zai faru next shine, ban san ya aka yi ba, sai kawai gani na durƙusa na kama zalmalulu ya Mus'ab ina zungura. Wayyo! Na zunguro ta, na zunguro ta, na zunguro ta, na mata shan da ban taɓa tunanin cewa zan iya ma yi mata ba. Saboda menene? Shauƙi ne fa ya saka ni. Shauƙi ne irin sosai sosai. Kafin na ankara, ɗan kujerar da yake gurin da aka ajiye na wanke-wanke da inda dama Aishan Gaya take zaune take wanke-wanke ta, saboda ita ba za ta iya wanke-wanke a tsugune ba, ni ne dai na iya wanke-wanke a tsugune. Kawai ya ɗauko kujerar ya zauna. Da na sunkuye na fara bashi aiki. Ina ta Allah Allah kai. Na ce mishi, "Aisha fa za ta zo, Aisha za ta zo." Ce, "Kar ki damu, ba za ta zo ba, na ƙara tura ta nesa. Ta je nemo min kati, kar ki damu. Kuma katin na sai na ce to. Na shiga bashi aiki, na ce, "Mama fa?" Ya ce, "Kar ki damu." Na bashi aiki, na bashi aiki, ya bani aiki, na bashi aiki. Me zai faru? Za ku so ku ji yadda muka ci juna a wurin, yadda ya zauna akan kujeran kawai sai na juya ta bayana, sai na zura zalmalolin sa ciki. Sai na fara, ni nake aikin, ina bashi back to back, back to back, back to back, back to back.
Instagram. To, ya za ku yi? Kun fara tunani ya aka yi ya wuce, ya aka yi menene? Eh, dama can na taɓa aure. To gaskiya dama lokacin ni bazawara ce, amma irin sakin mahaukacin nan, ba sakin wawa ba, sakin mahaukaci. To, ɗaukan mai hankali. To shine fa, da na bashi kayan aiki, ya ce ina ne da shi 5 and 6 babu rabuwa. Shikenan, kafin na sati 2 mai zagayowa muka yi aure. To ya kuka ji abin? Ya kuka ji abin na ce? Ya kuka ji? Ya muku daɗi? To ku yi liking,